Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina. Miƙewa Hajiya ce tana faɗin, maza tashi shirin. Ba mu ga ta zama ba, tashi mu ɗau hanya, kada su ce mun yi girman banza tun daga yanda al'amarin ya kasance. Mu sai mu je mu yi barkan mu kuma ba da haƙuri. Jan aka ya samu azan ɗagowa yana faɗin, na gode Hajiya. Ɗan uwa, kafin ku tafi ka ce Karima ta shiga ɗakin hira ta kwasan mata kayanta na sawa har da wayarta, duk da ba ku kai mata. Ya faɗa wasu zafafan hawaye na zubo mai. Hannunsa Shirin mai riko yana faɗin, karka damu ɗan uwa. Komai zai yi daidai, ka cire damuwa a ranka insha Allahu. Kamar kai da kanka ne ka je, ya faɗa yana share masa hawaye. Ya damu shi kai kawai kafin ya rintsa ido. Ko ta kan Ummi ba su ba suka wuce gun darta. Suka je suna magana da Shirem. Nan Hajiya ta ce maza ya tura nas ta je. Ta ce Ummi ta fito saboda yana buƙatar hutu, saboda wallahi da aka bar ta sai ta ƙarasa shi kafin su dawo. Dariya kawai da saya mata kafin ya amsa mata da to. Aiko suna tafiya tura nas ta waje da Ummi, wanda dama sun fita. Dama suna fita ya mata baccin ƙarya don yana ji tana kiran sunan shi, ya mata banza kamar ya yi bacci. Dan shi yanzu babu abin da Ummi za ta yi ta burge shi. Lokaci kawai ke jira ya aiwatar da ƙudurinsa, don babu yadda za a iya rayuwa a garin da babu hirarsa. Sai da suka biya suka karɓi duka kayanta wanda Karima ta haɗa mata akwati. Sai da ta cika har da wayarta aka haɗo da ita. Suka nufi hanya. Kusha ne ya tuƙa su don shirin baya dogon tuƙi. Wajen ƙarfe 1 suka ɗauki hanya bayan sun biya wani shagon kaya. Shirem ya zubar da kuɗi ya siyi kaya, sai da ya cika but. Da yake ba su wani tsaye-tsaye ba, 6 na yamma sai ga su a ƙofar gidan Shatima, wanda sai dai kawai ganin su suka yi. Hajiya ce kan gaba tana rakko sallama da ya kura suka fara cin karo, wacce ta riƙe baki tana kallon Hajiya Baraka. Ita ma Hajiya cikin murna ta ce ya kura, ta faɗa tana mata murmushi. Sauke hannu te tana musu maraba ganin ba ita kaɗai ba ce. Ɗaki suka shiga tana musu sanin da zuwa. Shatima da ke zo na gefe kan sallah ya ɗago yana amsa sallamar su. Tabarma ta shimfiɗa musu kan kafet ɗin da ke tsakar ɗakin ta ne musu maraba. Zama suka yi, Shirin ne ya miƙa babba ne suka gaisa, suna gaisa kafin ya juya kan Hajiya suka gaisa. Gyara zama Hajiya ce tana faɗin, kun gan mu da yamma ko? Ya kura ta kada kai tana faɗin, ba abun mamaki ba ne Hajiya, ganin ai Maiduguri ma gida ce a gunki. Ta faɗa tana yar dariya. Murmushi Hajiya ce tana faɗin, ƙwarai kuwa gida ce a gunmu, balle yanzu da muka yi jikoki. Zuwa kamu ai sai an gaji da mu. Ta faɗa cikin murna. Ita ma kuran da murna ta ce, ai kan Hajiya, sabuwar amarya na nan na jiranki da kuma sabon mai gida. Dariya Hajiya ce tana faɗin, sai dai na yi maraba da sabon miji amma ban da sabuwa amarya kam. Dariya suka yi ga baki ɗaya har da Shatima. Ruwa ta kawo musu da lemu, Hajiya ta sha ruwan kafin ta gyara zama tana faɗin, ina mai jegon ne? Ban ji kamshin kunun kanwan masu jego ba. Ya kura ta ce, ayya, ai mai jego suna GRA. Mahaifinta tun washe garin haihuwa ya zo ya tafi da yarsa. Ta faɗa ranta babu daɗi. Kada ka Hajiya ce tana faɗin, ikon Allah. To haka kuma haka sai haƙuri Shatima. Wallahi ba laifin Ma'azam ba ne, yaron ma yana can a gadon asibiti rai a hannun Allah. Ta faɗa tana share kwalla. Aisha Shatima da ya kura suka faɗa suna masu jimami. Kafin Shatima ya ce, subhanallah, Allah ya bashi lafiya. Ba komai Hajiya, na san ba laifinsa ba ne, ni a zato na sai mata manta baya. Ta fuskanci gaba. Ashe ita har yanzu bata manta da abin da ya faru ba. Ya faɗa cikin karaya. Yara zama Hajiya ce tana faɗin, shirme ne kawai, amma ina amfanin mugun riko kamar ba musulma ba. Wallahi Shatima ba ni da labarin abin da Saima ta aikata sam. Baka ji yadda na ji labarin ba, don Allah ku yi haƙuri. Haka Allah ya so. Kada kai Shatima yana faɗin, babu komai Hajiya, kaddara ce. Babu wanda ya isa ya guje mata. Allah ya shige mana gaba. Da amin suka ansa kan Hajiya ta ci gaba da ba mai kura haƙuri. Shi kowa Shatima yana jin su bai ƙara cewa komai ba, saboda yadda abin ya riƙe shi lokaci ɗaya. Ga kuma ciwon da aka ce Ma'azam yana fama da shi.
Ba su wani jima ba, sallan magariba kaɗai suka yi kura ta raka su har gidan su Zahira. Bukar na gidan ya dawo, yana falo yana cin abinci suka shigo. Ba wani sanin Hajiya Baraka ya ba, shirin da ya gane. Ya kura ce ke mai bayani, ya amshe su fuskar da ba wani annuri, musamman Bukar. Suna gama gaisa Hajiya ta zube ƙasa tana faɗin, dan Allah Bukar ka yi haƙuri ka yafe ma yaron nan. Ko ɗaya kada ka kullace shi, ba laifinsa ba ne, laifin mahaifiyarsa ne da mugun riƙonta. Yaron ma yana can tun da abin ya faru bai ƙara lafiya ba. Ta faɗa tana share hawaye. Jinjina kai Bukar ya kafin ya ce, ban kullace shi ba Hajiya ko kaɗan. Kawai haushin da na ji ɓoye mun halin da 'yata take ciki da yi. Ai ba a aure dole. Dole dai ya sako min ita ta da gida. Ba ce mata aka yi na gaji da ita ba ko kuma ba ta da gata, kawai ba zan iya yi ma babba musu ba ne. Amma har ga Allah ni ban so aurar da 'yata ma a lokacin ba. Ya faɗa cikin takaici kafin ya ci gaba da cewa, banda ma jahilci, me ruwan Zahira da gabarta da babba? Ina ce mahaifiyarta ta rasu da daɗewa, amma an ce shi bawa baya mantawa saboda rashin imani. Da saka a sako min ya cikin dare bayan ɗanta kuma ya ɗirka mata ciki. Tsakani ga Allah Hajiya an yi adalci? Ko ke ce ya zaki jaran ki in aka yi ma yarki haka? Ya faɗa ransa na ƙuna. Kada kai Hajiya ce tana faɗin, ba zan ji daɗi ba ko kaɗan Bukar. Tozarcin ai yayi yawa. Shi yasa na zo da kaina in ba da haƙuri, wannan ɗan uwana ne. Wannan ɗan uwansa ne ya wakilce sa tunda shi yana can bai da lafiya. Dan Allah ku yi masa aikin gafara. Shiru Bukar yayi kafin ya ce, babu komai Hajiya, haƙuri duka namu ne, Allah ya kyauta gaba. Ya ce ta sa an sako ta kuma na karɓi kayata. Tana 40 zan ɗaura mata aure ta je inda ake santa da kuma daraja ta. Ɗanta kuma ta jiƙa ta sha. Ya faɗa da son nuna abin bai dame shi ba. Hajiya zai haƙuri ke ta ba shi kuma yana ce mata babu komai. Amma yana yaɓa mata magana cikin magana. Ga dukkan alamu dai an tunzura Bukar matuƙa. Magana ya umarta da ta kai su ɗakin da Zahira take, shi kuma shirin waje ya fita. Ya umarci Usha da ya shigo da kayan da suka zo da su. Haka aka yi, tuni ya taji da kaya yana jibgewa a falo. Kaya ne na gani na faɗa kamar za a buɗe shago. Bukar yana tambayar daga ina, Shirin ya ce su suka zo da shi. A da ya so ya ce su koma da shi, amma kuma girman Hajiya ya sa ya shiru da bakinsa. Tana zaune a kan gado tana ba mace nono, sanye take da riga da zani na holan mai ruwan ganye. Kanta na ƙasa tana kallon yarinyar yadda ta buɗe ido tana kallon ta. Namijin ko na gefenta shi ma yana wutsul-wutsul yana so ya yi kuka. Sadiya suka yi sallama suka shigo. Magana ce a gaba sannan Hajiya sai Shirin da ke mara mata baya. Da mamaki Zahira ke amsa sallama hannunta a baki tana faɗin, la Hajiya ya yi Shirin, ta faɗa tana bayyana mamakinta. Lokaci ɗaya tana cire nonon bayan ta mai da rigarta. Ƙarasowa suka yi lokaci ɗaya, Hajiya tana zama kusa da ita tana faɗin, Allah sarki ‘yan nan, baki yi fushi da mu ba? Ta faɗa tana ɗaukar macen da ke jikinta ta miƙa wa Shirin. Ita kuma ta ɗauki namijin tana faɗin, Allah sarki, Allah kenan mai yanda ya so a lokacin da ya so. Ta faɗa lokacin da tausayin Zahira da yaran ya dabaibaye ta, har da na Ma'azzam ɗin. Sun kula da kai Zahira ta tana wasa da kwalliyar rigarta. Ba ta yi magana ba amma idanuwanta sun cigo da ƙwalla. Kallon ta Shirin yana faɗin, ya jikin naki? Ya faɗa cikin kulawa. Kanta na duke ta ce, na ji sauƙi. Kun zo lafiya? Ya amsa mata da lafiya ƙalau. Hajiya ce ke ta kallon 'ya'yan tana faɗin, Sayima kin zalunci kanki, kin kori ni'imar Allah daga gidanki, ina za ki kai haƙƙin yaran nan? Ki raba su da ubansu, gashi sun zo duniya amma bai gan su ba. Take faɗa tana share ƙwalla. Kan ta kalli Zahira tana faɗin, yan ki mana aikin gafara don Allah. Wallahi ban da masaniya aikin da Sayima ta aikata gare ki. Har ga Allah. Tamkar Ma'azzam haka na ɗauke ki, Allah ya ba ku ikon cinye jarabawa ku ya kuma ba ku juriya. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo wa Zahira ta saurin gogewa. Amma ina wasu ne suke ɓalɓalowa. Tana so ta yi magana amma ta kasa saboda yadda ranta ke mata ɗaci. In ta tuna da ta rabu da Ma'azzam kuma rabuwa ta har abada.
Abin da yake mata ciwo kenan. Kuka ne ya ƙwace mata, ta kife kanta tana rerawa mai ban tausayi. Miƙewa Hajiya ce ta fice ɗauke da yarinya tana hawaye domin tausayin Zahira ba zai bar ta ta ci gaba da zama ba. Shirin da ke tsaye ne ya kalle ta yana faɗin, "Sai haƙuri. Shi ma ɗan yana can cikin halin ciwo tun bayan barin ki, yanzu haka yana kwanciya a asibiti tun jiya." Da hanzari ta rago idanuwanta jajir ta ce, "Yana asibiti kuma?" Ta faɗa cikin tashin hankali. Yana mata kai yana faɗin, shi yasa bai samu zuwa ba saboda abin da Ummi ta yi yasa ya samu ciwo. Hawaye ne suka gangaro wajen ta ce, "Don Allah ka kira ni, ka kira mun shi a waya. Ni ma wallahi ban ƙara kwanciyar hankali ba tun bayan towata. Kowace dakika yana raina. Wallahi ya shirin ba zan iya rayuwa babu yaya Ma'azzam ba. Gangar jikina ce a nan Maiduguri, amma ruhina da zuciyata suna Abuja wajen yaya Ma'azzam," ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Shirin da ke tsaye saboda tausayin masoyin bi sai da ya kwalla ta taron mai. "Dan Allah ka kira min shi, ka taimake ni in dai kana son hankali na ya kwanta," ta faɗa cikin wani yanayi. Ganin yadda take kuka ne ya sa shi ce mata, "Shikenan, daina kukan. Bari na kira wayar da ta kai masa don babu waya tare da shi." Jin haka ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya tana share hawaye. Ni ga mata yaron yana fita yana fitowa da waya. Ya lalubo lambar dasa. Bugu ɗaya a na biyun ya ɗauka. Bayan sun gasa ya nemi alfarman son yin magana da Ma'azzam. Sai da dasa ya shiru kafin ya ce, "Shi kenan, ka katse kiran." Minti 5 shirin ya bashi ya sake kira, sai ga Ma'azzam ya ɗauka, murya a shaƙe yana faɗin, "Ɗan uwa, kun isa ne?" Ya faɗa cikin halin ciwo. Yana masa kai kamar yana ganin sa. Ya ce, "I, tun ɗazu gani ga twins, wallahi baka gan su ba, masha Allah. Sai ka gan su." Ƙwalla ce ta ciko a idan Ma'azam, ya ce, "Da gaske? Wallahi yanda ka san photocopy Ummi ce matan." Wani iri Ma'azam ya ji kafin ya ce, "Allah na gode maka, ina mamansu?" Ya faɗa gabansa na faɗuwa. Shirin ya ce, "Ga ta nan, ita ma ta maza sai an kira mata kai. Amma please ɗan uwa, ka zama namiji, ka iya control ɗin kanka, ka dake na sani yanda za ka ji." Ya bashi ya amsa muryar shi cikin karaya. Miƙa mata yayi wanda dama tuni ta zaƙu ji take kamar ta fizge wayar. Tana karɓa ta saka a kunne, lokaci dai ta ce, "Ya Ma'azzam," ta faɗa cikin karyewar murya. Kafin kuma kawai ta sa mai kuka. Shiran da ke gefe ne ya saurin ficewa saboda ba zai iya jure ganin waɗannan masoya masu matuƙar son junansu ba. Shiran da ke kwance yana jin muryar hirarsa wacce take ɗaya tamkar da dubu a cikin mata. Ƙwalla ce ta taron ma ido, yana so ya magana ya ce ta bar kuka, amma ya kasa saboda kowane dakika kukan ta ci mai rai yake. Ganin ta ki yin shiru ya sa cikin ƙarfin hali ya ce, "Zan kashe wayar inda baki daina kuka ba." Jin muryarsa cikin halin ciwo ya sa ta danne kukanta ta koma tana ajiyar zuciya. Dan murmushi kafin ya ce, "Maman twins," ya faɗa cikin kasala. Turo baki ce kamar yana ganin ta ce, "Ni ba wannan baya, jikinka?" Rasayar da kai yana faɗin, "Ni lafiya ta kalau. Wace miki ban da lafiya?" Ya faɗa cikin dauriya. Ya shirin yanzu ya ce kana ma asibiti tun ɗatin jiya. Girgiza mata kai yana faɗin, "Ba gaskiya ba ne, ni na gida abina." Rausayar da kai ce tana share ƙwalla da ce, "Me za ka ɓoye min ya Mu'azzam? Wallahi halin da kake ciki shi nake ciki, zuciyata tana min zafi duk sanda na tuna mun rabu kenan." Ta faɗa tana ƙara sakar mai kuka. Rurrai da jikinsa na rawa ce, "Ki yi shiru hirata. Ba mu rabu ba kuma ba za mu taɓa rabuwa ba har abada." Ya faɗa hawaye na gangaro mai kafin ya ci gaba da cewa, "Ban san haka zuciyata ta kamu da matsanancin sanki ba sai da kika bar ni. Ban san haka na shaku da ke ba sai da ba kya tare da ni. Rayuwata ba ta da wani amfani matuƙar ba kya cikin ta, Zahira. Baki ganni ba na lalace a kanki, wallahi Ummi bata sani ba ne ta kusa rasa ni." Ya faɗa muryarsa na fitar da amon kuka. Zaira ma kukan take tana faɗin, "Ni wallahi ba zan yarda a raba mu ba, ka zo ka ɗauke ni mu gudu. Mu je mu ci gaba da zaman mu." Ta faɗa cikin kuka. Abin da ta faɗa ɗin ya bashi dariya sai da ya murmusa yana faɗin, "Zan zo hira ta insha Allah. Ki daina kuka kin ji? Share hawayenki matar Ma'azzam."
Ya faɗa cikin sigar lallashi. Turo baki ta yi kan ta ce, to shi ma mijin Zahira ya daina kuka. Ta faɗa cike da shagwaba har sai da ya ji wani iri. Da sauri ya ce mata na bari, ya faɗa yana goge hawayensa. Gefe ya kai da kai tana faɗin, don Allah ka bar damuwa saboda ka ga baka da lafiya ka ji. Ka yi ka warke ka zo ka ga kyautar da Allah ya maka. Limsa ido ya buɗe yana faɗin, to zan daina, amma sai ke ma kin min alƙawarin za ki cire damuwa a ranki. Ki kular min da yarana, kin ji? Hawayen idonta ta share tana faɗin, ne maka alƙawari yaya. Ta faɗa da son tabbatarwa. Namijin da ke hannunta ne ya shiga tsandara kuka, Ma'azzam na jin sa. Tuni jikinsa ya saki. Kirjinsa na wani zafi, cikin ƙarfin hali ya ce, ki ɗauke shi mana. Ai yana ma hannuna ne fa yaya, kawai rigimarsa ce ta motsa. Ya fi macen rigima fa. Dafa kai Ma'azan da yake neman rabe mai gida biyu ce, ki ba shi abincinsa malama, yunwa yake ji, shine za ki fake da rigimarsa. Ya faɗa a cikin sigar zolaya. Dariya ta kyalkyale da shi tana farin kajin masu ya'ya. Murmushi kawai ya domin ƙarfin hali kawai yake yi. Jinta cikin farin ciki ya fi mai komai daɗi. Yara kwanciya yana faɗin, wasu sunayen za mu sanya musu? Shiru ta yi kanta ce mata an sa mata sunan Ummi tun da dama mai kama da ita ce. Namijin kuma zaɓi na gunka. An bar maka angon ƙarni, ta faɗa tana yar dariya. Wani abu ya ji a ransa. Yanzu sunan Ummi ta sa? Ashe Zaira za ta iya cewa a saka mata sunan Ummi? Duk bayan ɗiban albarkar da Ummi ta aikata mata, lalle zuciyarta mai kyau ce. Cikin zubar da hawa ya ce, na gode Mahira da wannan karrama taki. Ki faɗa ma Shira ne mata huɗuba da Saima Ummi na. Sai namijin ya mashi huɗuba da Muhammad mu da Abbana da ban taɓa saka shi a idona ba sai a hoto. Ya faɗa muryar shi tana bayyana da kukan da yake yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.